Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Shalkwatar tsaron Najeriya tana neman wasu mutane takwas da ake zargi da kisan soji 17 a jihar Delta. An yi kira ga matasa su zamto jakadun zaman lafiya a Najeriya. Maniyata aikin hajjin bana sun yi ikirarin a mayar musu da kuɗaɗensu. A labarin ƙetare kuwa, ɗan takarar hamayya Faye ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na Senegal a hukumance. Sai kuma a fagen wasanni, inda Barcelona ta fara zawarcin Erling Haaland daga Manchester City. Tokanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce tana neman wasu mutane takwas ruwa a jallo saboda zargin su da hannu a kisan sojoji 17 a yankin Okuama da ke jihar Delta. Daraktan yaɗa labaran tsaro Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka yi a helkwatar tsaron da ke birnin Abuja. Hedkwatan tsaron ta fitar da sunayen mutane takwas a ranar Alhamis da suka hada da Farfesa Ekpekpo Arthur da Ademoye Dennis Bakiri da Akewuru Daniel Omotegbo, sai kuma Akata Amalawa David da Sinclair Oliki da kuma Clement Ikolo Egwewekwe da Ruben Baru, sai kuma Igoli Ibe. Buba ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da sarakunan gargajiya a faɗin Najeriya, musamman ma a yankin na Neja Delta, da su taimaka wa sojoji wajen zaƙulo waɗanda aka ayyana ana neman su ruwa a jallan. A ranar 14 ga watan Maris ɗinnan na shekarar 2024 ne dai wasu ɓata gari suka afka wa sojojin da ke aikin wanzar da zaman lafiya tsakanin al'ummomin yankunan Okuama da kuma Okoloba, inda suka kashe su. Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Borno ta bayar da umarnin sakin mutane akalla 313 da ake zargi 'yan ta'adda ne. Mutanen dai sojoji ne suka cafko su bisa zargin aikata ta'addanci a lokacin da ayyukan 'yan ta'addan Boko Haram suka yi kamari a jihar Borno. An rawaito cewa kotun ta bayar da umarnin sakin nasu ne saboda rashin samun kwakwarar shaida da za ta tabbatar da zargin da ake yi musu bayan an kammala bincike. Daraktan yaɗa labarai na hukumar tsaro Manjo Janar Buba Edward ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai ranar Alhamis 28 ga watan Maris ɗinnan a birnin tarayya Abuja. Jihar Borno dai ta kwashe shekaru da dama tana fuskantar matsalar ayyukan 'yan ta'addan Boko Haram, waɗanda wato wadda ya salwantar da rayukan mutane da dama, wadda a ƙoƙarin kakkaɓe tashin hankalin ne aka kama mutane da kotu ta bayar da umarnin a sake su. Wasu manyan kwamandojin Boko Haram biyu sun miƙa wuya bayan shafe shekaru 15 suna tayar da ƙayar baya. Wannan dai wata gagarumar nasara ce da dakarun haɗin gwiwa da ke yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a gaɓar tafkin Chadi ta samu a baya-bayan nan. Kwamandojin da aka bayyana sunayensu da Ibrahim Muhammad da kuma Awwal Muhammad, wadda aka fi sani da Wanka, 'yan ƙungiyar Bakura Buduma ne da ke kai hare-hare a wurare daban-daban a gaɓar tafkin Chadi. Mai magana da yawun rundunar haɗin gwiwar tsaro Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Talata. Ya kuma alakanta miƙa wuyan da suka yi da yadda dakarun haɗin gwiwar ke gudanar da ayyukansu ba dare ba rana wajen kai wa 'yan ta'addan har-hare ta sama da ƙasa babu ƙaƙƙautawa.
Laftanar Kanar Abdullahi ya ce a yayin da suke amsa tambayoyi, Muhammad da Wanka sun bayyana alaƙar su da ƙungiyar Bakura Buduma na tsawon shekaru 15, inda suke gudanar da ayyukansu a yankin Kwalaram da ke tsibirin tafkin Chadi. A yayin da ake ci gaba da yayata labarin mutuwar ƙasar gumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide, dakarun sojin Najeriya da aka tura jihar Zamfara domin yakar ta'addanci sun kashe shahararren jagoran 'yan bindiga mai suna Junaidu Fasagora tare da wasu mayakansa, a cewar rundunar. Wata sanarwa da ta wallafa a intanet ta ce sun yi nasarar ce bayan fafatawa da kuma musayar wuta mai zafi a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Sanarwar ta ce Junaidu Fasagora tare da sauran 'yan bindiga abokansa sun daɗe suna garkuwa da mutane tare da aikata wasu ayyukan ta'addanci ga al'ummar jihohi da dama na yankin arewa maso yammacin Najeriya. Sanarwar ta ƙara da cewa kawar da su wata gagarumar nasara ce a yaƙin da ake yi da ta'addanci da kuma rashin tsaro a Najeriya. An yi kira ga matasa da su zamto jakadun wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Kazalika an buƙace su su yi watsi da yin ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi domin wato samun gobe da kuma makoma mai kyau. Shugaban hukumar samar da tsaro da lura da gandun daji ta jihar Plateau, Dr. Dabat, ne ya yi wannan kira a wajen wani taron liyafar buɗe bakin azumi da ya shirya ranar Laraba a nan birnin Jos. Wakilin tashar Unity TV da Rediyo Haruna Umar ya halarci taron shan ruwan, ya kuma haɗa mana rahoto game da hakan.
Farin ciki ya cika a fuskokin matasan al'ummar Musulmi da Kirista a daren Alhamis, a daidai lokacin da mabiya addinan guda biyu suka haɗu domin gudanar da walimar buɗe bakin azumin Ramadanan da ake ciki. Mabiya addinan biyu sun haɗu ne a farfajiyar ofishin ƙungiyar samar da ci gaban matasan Najeriya Kirista da Musulmi ta ƙasa da ke nan cikin garin Jos, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Dabat Neomop Dingmop. Dr. Dabat, wanda shine shugaban hukumar samar da tsaro da lura da gandun daji ta ƙasa reshen jihar Plateau, wato Nigeria Hunters and Forestry Security Service, ne ya ɗauki nauyin gudanar da bikin buɗe bakin tare da gudunmawar ƙungiyar samar da ci gaban matasan Kirista da Musulmin na Najeriya. A lokacin da yake bayyana muhimmancin haɗin kai tsakanin mabiya addinan guda biyu, Dr. Dabat ya yi kira ga matasa da su kasance jakadun alkhairi wajen ciyar da Najeriya gaba.
Abin da ya jawo hankali na shine zaman lafiya a Plateau da Najeriya gabaki ɗaya. Na da abokanai musulmai wanda sun taimake ni a rayuwa ƙwarai da gaske, kuma na da abokanai wanda su ma Christians ne. But abin da ya faru shine wannan kungiyan na Christian and Muslim Association sun jawo hankali na ƙwarai, domin na gan tafiyan da suke yi tafiya ne na taimakawa jama'a kullum ko a wace lokaci, shi yasa suka jawo hankali na, na zama patron nasu, muna tafiya tare. Jan hankalin zai ga matasa shine su guji shan ƙwayoyi da abubuwan da za su tadda hankalinsu su shiga yin ayyukan da babu kyau, kamar sace-sace, fada da zuwan wuraren da babu kyau. Idan suka daina wannan, zai taimaka mana a security na Plateau ƙwarai. Kuma zan jawo hankalinsu su nemi aikin yi.
Tun da farko a cikin jawaban shi, shugaban ƙungiyar ci gaban matasa Krista da Musulmin na Najeriya, Comrade Hassan Aminu Abubakar, ya jaddada yin kira ga matasan akan su dubi Allah su zamo abubuwan alfahari ga jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Yana mai ƙarawa da jinjina wa Dabat bisa yadda ya nuna wa al'ummar musulmi soyayya a wannan wata da ake ciki.
Zaman lafiya shine babban mahimmanci, wanda sunan musulunci ma kenan Islam, peace, zaman lafiya. To a gaskiya ina kira ga 'yan uwa matasa, da farko shine abin da mu sa a gaba, mu ji tsoron Allah, mu daina yin abu ba tare da muna da ilimi a kai ba, musamman ilimi na addini da ilimi na zamani. Babban abu da ya kamata duka matasa su yi shine, in Kirista ne ya sai Bible ya karanta ga me Ubangiji ya faɗa, in musulmi ne ya je makaranta ya karanta Kur'ani ji me aka faɗa, domin idan ba an yi karatu ba, Dalili da yake sa kenan wani zai ce maka Allah ya ce kaza kuma baka da hujja, sai ka je ka fara dukan wanda bai maka laifi ba, bai maka komai ba, da sunan wai kana wa addini aiki.
Madam Grace Bako da Rosemary Luka, wanda mata ne da ke fafutukar wanzar da zaman lafiya a faɗin Najeriya, sun yi nasu kirar kamar haka.
Gaskiya kiran da zan yi domin al'umma su haɗa kai a cikin wannan ƙasarmu na Plateau shine bari mu cire wani bambancin addini, mu cire wani bambancin yare, mu cire wani bambanci a wannan dan wana ne, wannan zuriya na ne, mu cire wannan. Mu sa kai mu san cewa Allah muke bauta masa.
Mun da cewa mu dukan mu ɗaya ne, domin wanda aka halice mu dukan mu a zuriyan Adamu da Hawawu ne. Musulmi mu ma muna zuriyan Hawawu ne, Kirista ma muna zuriyan Hawawu ne. Duka Allah ɗaya ne ya halice mu. Ba za a kashe musulmi yau a ce za a gan jinin shi daban ba, ba za a kashe Christian yau a ce za a gan jinin shi daban ba. In mun cire wannan bambancin addinin, za mu samu zaman lafiya a jihar Najeriya duka. Christian and Muslim Youth Development Nigeria muna ƙoƙari mu ganda cewa a cire wannan bambancin addini.
Shi ma a nashi ɓangaren, wani malamin addinin Musulunci mai suna Muhammad Kabir ya yi fatan alkhairi kamar haka.
Al'umma ba ta zama al'umma face sai ta karatu, ta sami aikin yi take zama nagari. To wannan organization yana ba al'umma da dama aikin yi da karantaswa, ba wai fanni ɗaya ɓangaren Kirista ko Musulmi ba. Ko ina wannan organization namu yana taimakawa.
Ƙungiyar matasan Kirista da Musulmin dai ta yi fice wajen inganta rayuwar matasa da mata da sauran mabukata, inda take ɗaukar ɗawainiyar karatu da samar da ayyukan yi ga matasa da matan da suka cancanta a kafatanin lunguna da saƙo na Najeriya. Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
To an gaida Malam Haruna Umar da wannan rahoto na wato kiran zaman lafiya da kuma batun goge wuyan azumi, da fata an goge wuya lafiya. A labari na gaba yana cewa biyu bayan ƙarin kuɗin aikin hajji da hukumar alhazan Najeriya ta ƙasa ta yi, wasu maniyata daga garin Jos sun yi ikirarin a mayar musu da kuɗaɗensu. A ranar 24 ga watan nan na Maris ɗin 2024 ne dai hukumar alhazan Najeriya ta ƙasa wato NAHCON ta bayyana ƙarin naira miliyan 1.900 a kan kuɗin kujerar hajjin bana, inda hukumar ta bayyana cewa ƙarin kuɗin ya samo usuli ne sakamakon faɗuwar darajar naira a kan dalar Amurka. Sai dai da dama daga cikin maniyatan sun nuna matuƙar damuwarsu kan ƙarin kuɗin, inda wasu suka yi ikirarin a mayar musu da kuɗaɗensu. Alhaji Idris Salihu Kwando, tsohon mataimakin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Filato, ya bayyana yadda ƙarin kuɗin ya ɗaga masa hankali, inda ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta duba wannan lamari.
Wannan shugaba namu mai adalci mai kyautatawa, shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, yawa Allah ya duba yanayin da ƙasa take ciki a halin yanzu, ya shiga cikin wannan lamari a ɗaukewa alhazan Najeriya wannan masifa. Bisa ba a taɓa samun lokaci da aka jefa alhazai cikin masifa irin wannan lokaci ba.
Gaskiya a kwana hudun nan.
Wani maniyyaci mai suna Zakariya Umar ya bayyana cewa mutane na cikin mawuyacin hali a ƙasar nan, sannan ga wannan batu na ƙarin kuɗin hajji, inda ya ce da dama daga cikin maniyyatan suna neman a dawo musu da kuɗaɗensu.
Gaskiya a kwana hudun nan ni ɗazuma na je board ɗin, ni ban ji ma mutum ɗaya da ya je cika wannan kuɗin ba. Ko mutum ɗaya ban ji wanda ya je da niyyar wai ya je cika kuɗi ba ko ya biya. Na je ana ta kira mutane ana cewa an ba zuwa GB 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 GB, amma gaskiya ban ji mutum ɗaya da ya je cika ba saboda kowa ya tsaya ya jigun abin yana cin mutane.
Wannan gwamnati abin da
A nashi ɓangaren Aliyu Umar shi ma wadda ɗaya ne daga cikin maniyatan ya tabbatar da cewa ba shi da halin biyan ƙarin kuɗin, ya kuma yi kira da a maido masa da nasa kuɗaɗen.
Wannan gwamnati abin da muke so ta zama mai adalci. Wannan abin an riga an yanke wa mutane kuma kowa ya sa rai a haka, an sa deadline, mutane sun bibbiya, to yanzu kuma an zo an canja magana. Gwamnati ya kamata ta duba, ta tausaya, ta duba kuma wannan abu ba wai za a je sana'a ba ne, za a je addu'a ne a makasa a makai a yi sauransu.
Al'umma da dama a Najeriya dai sun fara cire rai da tsammanin zuwa aikin hajjin, wadda ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci, amma matsalar tattalin arziki ta sanya waɗanda suka biya a baya fidda rai da zuwa aikin hajjin bana. To a labarin ƙetare kuwa, ɗan takarar hamayya a zaɓen shugaban ƙasar Senegal ya lashe zaɓen bayan samun kashi 54.28 na gaba ɗaya ƙuri'un da aka kaɗa, a cewar sakamakon da hukumar zaɓe ta ƙasar ta fitar a ranar Laraba. An baiwa 'yan takarar shugaban ƙasar nan da Alhamis da su shigar da ƙorafe-ƙorafen ƙalubalantar nasarar Mr. Faye, wadda bayan hakan ne majalisar tsarin mulkin ƙasar za ta tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Babban abokin hamayyar Mr. Faye, wadda ya kasance tsohon Prime Ministan ƙasar Amadu Ba, ya samu kashi 35.79 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. Kashi 61 cikin ɗari na masu kaɗa ƙuri'a ne dai suka fita yin zaɓe a ƙasar ta Senegal. Mr. Ba tare da sauran 'yan takarar shugaban ƙasa 15 tuni suka amince da shan kaye tare da taya Mr. Faye murna, inda ake ganin zai yi wuya su ƙalubalanci sakamakon zaɓen. Shugaban ƙasa mai barin gado ya yi ƙoƙarin jinkirta zaɓen da a farko aka tsara yi a watan Fabrairu, wadda hakan ya yi sanadiyar mummunar zanga-zanga da kuma mutuwar mutane uku a ƙasar. Mr. Faye ya ce zai yi mulki cikin wato ƙanƙan da kai da kuma yaƙar cin hanci da rashawa, inda ya yi alkawarin ɗaukar matakan da za su magance matsalar rashin aikin yi tsakanin matasa da kuma tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar ta Senegal. To a fannin wasanni kuwa, wasu bayanai na cewa ƙungiyar Barcelona na harin ɗan wasan gaba na Manchester City ɗan ƙasar Norway wato Erling Haaland a kakar wasa ta 2025. An rawaito cewa tuni wato dillalin Haaland Rafaela Pimenta ya fara tattaunawa da daraktan wasanni na Barcelona tun a watan jiya. Dan wasan na Norway mai ana alakanta shi ne dai da wato komawa ƙungiyar da dama a bayan karewar wa'adinsa a City, ciki har da babbar abokiyar wato dabin Barcelona wato Real Madrid. Gabanin Guardiola ya fito ya musanta dai, akwai jita-jitar da ta riƙa yawo a baya da ke cewa a cikin kwantiragin da ita Manchester City ta sayo Haaland daga Borussia Dortmund akwai buƙatar bashi damar tafiya Madrid a duk lokacin da ya so. Sai dai lokaci yayi ne da za a tabbatar da inda matashin zai ƙuduri aniyar zuwa, inda ɗan wasan zai tafi, lura da yadda ake alakanta shi da waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi biyu na ƙasar Spaniya. To kuma wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mai sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku shine Malam Awal Ibrahim GSM. Haruna Umar kuwa shine ya tace muku labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alheri tare da fatan za mu ci gaba da neman afuwar Ubangiji tare da neman gafara da yafiyarsa a cikin waɗannan kwanaki na wato kusan goman ƙarshen watan Ramadan. Mu ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.